A jamhuriyar Nijar, 'yan bindiga sun saki sojojin da suka cafke a yayin harin da aka kai wa jami'an tsaro a watan Mayun da ya gabata a ƙauyen Boni da ke jihar Tillaberi, iyaka da Burkina Faso. Wasu 'yan ƙasar ta Nijar ne ƙarƙashin wani kwamiti mai zaman kansa suka shiga tsakani aka cimma nasarar kuɓutar da waɗannan sojoji. Da tuni suka gana da shugaban gwamnatin mulkin soja Janar Abdulrahman Tiyani a yammacin jiya Alhamis. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Barma na ya aiko mana da ƙarin bayani.
A ranar 20 ga watan Mayun 2024 ne 'yan bindiga suka afkawa wata tashar jami'an tsaro a ƙauyen Boni na ƙaramar hukumar Makalondi, inda aka yi gumurzu sosai. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar sojoji bakwai da 'yan bindigar da ba a bayyana adadinsu ba. Sai dai maharan sun yi nasarar awon gaba da sojoji shida, waɗanda kwanaki kaɗan bayan haka suka bayyana a wata bidiyon da aka naɗa a wurin da aka yi garkuwa da su. Abinda ya sa wani kwamiti mai zaman kansa mai kunshe da 'yan Nijar zalla ya shiga yunkurin shiga tsakani ta yadda za a karɓo waɗannan dakaru ta hanyar sulhu. Shugaban ƙungiyar makiyayan arewacin jihar Tilaberi, Bubakar Jallo, na daga cikin waɗanda suka yi wannan aiki.
Yau wata 2 dai muna bisa wannan maganan ga. So muka gwada musu ko in muna so tantamna ya tai gaba, ya kamata mutanen ga su ba mu su dan mu zo mu gwada mu gwamnati kai lalle suna son a tantamna da su. Sai shekaran jiya da Allah ya sa muka ce kansu.
Akwai wani abin da aka ba da kamar irin kuɗaɗen fansa ko kuwa?
Wallahi ba su ba da kuɗi ba. Wallahi ni magana baka sani irin su ba. President Tchiani bai san da maganan gawa. Prime Minister bai san da mun. Yan CNSP babu wanda sani. Nan ga garin ga babu wanda sani. Da mu équipe mu mutum komite wannan da babban soja wannan da ni faɗa maka. Lalle an faɗa musu, ana an haɗa muka hara aka faɗa musu. Babu abun da suka bar.
Tuni waɗannan sojoji su kimanin shida da mutanen da suka yi aikin shiga tsakani suka gana da shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani da mukarrabansa.
President da kanshi ya ce muna ya ba mu goyon baya da aikin da muka fara mu yi shi. Yace ku tai ku yi. Kenan mu jiya mun samu karhin gwiwa wanda ga sa mu yi aiki.
Firaminista Ali Lamine Zeine da ke bayani dangane da wannan al'amari a madadin hukumomin ƙasar ya yi godiya da jinjina ga waɗanda suka yi wannan aiki. Sannan ya bayyana cewa
Les Nigériens sont les mêmes, ils sont connus dans le monde entier comme des gens paisibles. Que même ceux qui ont pris les armes les déposent et rentrent rapidement à la maison.
'Yan Nijar dukkansu ɗaya suke. Duk duniya ta shaida mutane ne masu son zaman lafiya. Dukkan 'yan ƙasa, hatta waɗanda suka ɗauki makamai, su hamzarta su dawo gida domin mu gina ƙasar mu tare. Ba mu da wata ƙasa sai ita. Kuma abubuwan da suka faru a yanzu na nuna cewa wannan ita ce hanyar da ya kamata dukkan mu mu bi.
Nous les encourageons à regagner leur pays le plus rapidement possible.
Kashe wutar rikici ta hanyar sulhu da daɗaɗɗiyar dubara ce da aka yi amanar cewa ita ce mafi a'ala wajen warware kowace irin takaddama. Kamar yadda masana suka sha nanata buƙatar bin hanyoyin da ba na ƙarfi ba wajen magance matsalolin tsaron da ake fama da su a ƙasashen Sahel. Abdulrahman Alkasun mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum.
Babu wani rikici, wani yaƙi ko na ƙasa da ƙasa ko wata ƙungiya ta tawaye da ƙasa ko wasu ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai da wata ƙasa wanda aka kawo ƙarshen shi ba tare da an sa maslaha ba ciki maganar tattaunawa. Wannan shine sirrin, kuma ana iya cewa kenan yanzu watakila an kamo hanya tunda dai ga sakamako a bayyane.
Tuntubar 'yan bindiga akan maganar sulhu wani mataki ne da aka ayyana cewa ya taimaka sosai wajen lafawar hare-haren 'yan bindiga da na 'yan ta'adda a zamanin hambararriyar gwamnatin Muhammad Bazoum. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gai da Sulaiman Barma, to shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka yanzu kuma.